Ko kuma tarihin waɗanda aka yi mawaƙa ko kuma ababen da mawaƙan suka yi mawaƙa. A ci gaba da tattaunawa dangane da waƙoƙin da marigayi Alhaji Mamman Shata ya yi a lardin Zazzau, yau shirin zai ɗora ne akan waƙar Shata da yi wa Yakubu Malam ma'aikacin Turawa, wanda za mu gabatar da shirin tare da shi Haruna Abbas.
Barkanmu da warhaka.
Aliyu Abubakar ke cewa a yi sauraro lafiya. Shata ya yi wa al'ummar Zazzau daban-daban waƙoƙi, ciki har da Yakubu Malam ma'aikacin Turawa. Wane ne wannan Yakubu Malam ma'aikacin Turawa da ya kasance ɗaya daga cikin jerin waɗanda Alhaji Mamman Shata ya yi waƙa a lardin Zazzau?
Duk da dai cewa ya yi waƙoƙi mabambantan gaske da yawa a lardin Zazzau, ba za su lissaftu ba, sai dai aikin tace kawai, wasu an ɗauka, wasu ba a ɗauka ba. To a cikin wanda aka ɗauka tun daga bai ɓangaren zo kama zuwa Barau kama zuwa LP zuwa su kaset. To Yakubu Malam, wannan waƙa ta Yakubu Malam tsoho waƙa ce, kuma shi Yakubu Malam ɗin nan ma'aikaci ne na hujin shanu a wancan lokaci, yana cikin da zaman nisa ma da saraki ne, har ya yi sarkin ruwan Zazzau, kuma ya yi hakimin ruwan da kiwo
Da zare da saraki ne.
Yawwa, kanin sarkin ruwan Mahmud Abduljalil ne. Saboda haka a wancan lokaci su ne ke bin karkarar Zaria, Ancau, Ikara, Faki da sauransu suna yin hujin shanu. Saboda wancan lokaci tun daga jakuna, dawakai zuwa shanu sun ciwon irin kohu ɗin nan, to su siya kuma malamin sun ne ke bi suna yin allurai. Don haka Shatan ya rinka bin shi har Ancau, yana mishi alheri, shi kuma Shatan ya yi mishi waƙa. Yana cikin waɗanda za a ce sun mu Shata alheri iyayen gidan shi na farko. Yana da babban uban gida wanda yake a duniya ba zai mance da shi ba, a lardin Zazzau ya tsara. To amma kuma duk wanda zai ba Shata wani abu a lardin Zazzau, barin wannan mutumin ne, to siya kuma ne suna ciki suna sun biyu baya.
Tun da mun ji wane ne Yakubu Malam, bari mu ga Mamman Shata mu ji me yake da shi.
Yawwa.
Shata ce Yakubu Malam babban ma'aikacin Turawa.
To a wancan lokaci in gidan sarauta, shi wannan ko malami ne duba zamanin mutane da Shata ce gidan sarautar Katsinawa yake, amma kuma a wancan zamani da malaman makaranta da malaman asibiti da ma'aikatan yujin shanu irin su kuma ne akan ɗauki yan gidan sarauta ne. A wancan lokaci ba ne da zamani nisa ake zaɓen aiki ba. A wancan lokaci sai in gidan manyan gidaje ake ɗauka a sa su a irin ire-iren wannan aikace-aikace. Duk in ka je ka bibiyi tarihi kamar da muka bibiya, to in gidan sarautu da dama sun yi aikin koyarwa, sun yi aikin hujin shanu, sun yi aikin duba gari duka. Don haka Shata kuma ya riƙa bin su, suna ba shi abin duniya, yana kuɗin sa a waƙa. In mutum ya fito fadan Zazzau zai gangami ta wurin tsiya, ga gidan wazirin Zazzau ne yanzu, ga gidan Yakubu Malam sarkin ruwa.
Da Shata ce mai duba saniyar Hillani, me yake nufi kenan?
Ma'ana shi ne ke duba shanu a lokacin. Na gaya maka Ancau, Ikara, Faki, su Makarfi ɗin nan duk su ne ke zuwa suna dudduba shanun Fulani a lokacin.
Aikin huji kenan.
Yawwa, a hujin shanu, saboda wannan ciwo da shanu suka yi na kogo da suka rinka yi da kuma hanta duk ta rinka damun dabbobi a wancan lokaci, to su ne suka rinka zuwa suna duba.
A wani tushen waƙar Shata ya ce shi ya bani ralin keke da kuɗin mota ta.
To ma'ana a wancan lokaci wannan fa waƙa ya yi ta 1953 ne. Ramin keke ba kowane gida za ka ganta ba a wancan lokaci da biranen Zaria da karkarar Zaria sai gidan wani da wani. To sai ga shi wannan Yakubu Malam ɗin ya ba Shata keke, ka ku ga abin a jinjina ne.
To menene ralin keke?
Yawan keke ce ba kowane talaka ke hawanta ba, ko a sarakin sai an zaɓa.
Sai wani da wani ke.
Na dalla irin suka nan da muka ji mun suka ce irin su wani ummai suna da ake shehu, to su ne za ka gansu da ramin keke. To sai ga Yakubu Malam ya ba shi ramin keke. Duk in an sa waƙan za ka ji ya faɗi. 1953, ka ku ga mu da ni da kai ɗin an shekaru da zurfi. To sai gashi an ba shi wannan keke, hakimai ke hawa fa rabin keke, sai manyan da katai, sai ku manyan ma'aikatan gwamnati da yi ɗauko su kuɗi ya miƙa ma Shata. Kaga za a jingina mishi.
In sa Shata ya ce godiya nika son godiya uban ɗaki na. Haba godiya nika son godiya uban ɗaki na.
Dole yi godiya da yin godiya, ma'ana in ya ce na gode na gode a wurin shi waƙa za ta kare shi ne, sai tun da shi ma da abincin da Allah ya bashi sai ya ce godiya muka son godiya uban ɗaki.
Mu ƙara sauraron Mamman Shata mu ji mu ce da Yakubu. Shata ya ce ga almajirin Lawal Jikan Sambo ya zo Mamman bakon gidan Faran Dudu Musawa.
Eh, to kasan shi waƙa shi haɗaka ce, ya kamo nan ya kamo nan ya sarka. Yana mutumin Zaria waƙa, amma kuma kaji ya ce ya faɗi kuma wani ɓangare na Musawa.
Da alama ɗan waƙar da ke tafe na ji kamar Alhaji Mamman Shata kirari yake, amma mu saurara mu ji.
Waƙa shi haɗaka ne, ɗauko ce ya lanƙwaso nan ya haɗa da wannan. Yana waƙa a Kwantagora sai ya ɗauki mutumin Zariya ya dora, kuma yana waƙa a Zariya sai ya ɗauko mutumin Sokoto ko na Katsina ya dora. To wannan dai waƙan gaba ɗaya dai mutumin lardin Zazzau ake wa, amma wani kuma can da ya mishi alheri a ƙasar Katsina kaji ya ɗauko ya sa shi a cikin wannan ɗan waƙa. Kuma shi wannan ɗan waƙa da ya ɗauko jimillar shi kirari ne. Kasan duk mawaƙa suna da lugudan kalmomi, suna da kuma jerin biyan kalmomi, suna da hawa da sauka. Saboda haka a nan ya yi jerin biyan kalmomi ne mai kama da kirari, shi ne jejjeri inda yan amshi suka shi.
Inda ya ce ni ne bakon gidan mijin kanwar Garba Kumbula. Wace ce kanwar Garba?
To kaga muna magana ne game da al'amarin da ya shafi lardin Zazzau. Shi kuma ya ɗauko wasu mutane ne can ɓangaren garuruwansu na Katsina. Ba za mu iya cewa wani kaza ne na gida kaza ba.
To me ke nufi da kumbula?
Kumbula akan sa mana cikin mata na zamantakewan gidajen Hausawa, sunayen gargajiya akan sa mace kumbula. Akwai kuma gyaɗa da akan ce mata kumbular gyaɗa, akwai raƙumar gyaɗa, akwai kuma kumbular irin mai ƙarfin nan za a ganta dunkulalliya mai ruwa ruwa
mai ƙwaya ɗaya a ciki kenan.
Sai ake ce ma kumbula. To akan ɗauki kuma sunan a ɗora ma cikin matan Hausawa a gida. Kasa akan gidajen Hausa, gidajen mata auren Hausa, kowace za ta yi sunan da aka bata. To tuna wannan kumbulan a can ƙasar Katsina tana da wani suna na yanka, amma wani suna ga magarin shi ake kiranta, kuma kila matar sai ne a wurin shi wanda Shatan yake na ya faɗi shi.
Kazalika Shata ya ce ƙarfe baka lankwaso dan ƙarfi na iro, idan ka lankwaso baka mai kowa dan ƙarfi.
Wannan gaba ɗaya kuma sake dawowa duk wannan kirari in dai zai irin wannan waƙa sai ya faɗi wannan bayan Allah a duniyar waƙar Shata. Duk wani wanda zai ce mai gidan Shata ne a duniya, to garin wannan ɗaki na kirari ne, ba wani ba ne nan maza ne, amma shi ma za mu zo gari shi Allah ya ara mana rai. Shi ne ya faɗi shi, saboda mu a lardin Zazzau ban ce maka a wani gari ba, duk wanda zai ga Shata albarkacin Alhaji Tulu ne shi ya kai Shata Zaria. To da zamani nisa kuma sai abota ta ƙullu tsakanin Shata Da kanin Alhaji Tanimu ta Mummada. In ka ya ce ƙarfe za ka lankwaso, duk waƙan da yake ka ya ce ƙarfe za ka lankwaso dan ƙarfi ne Iro, to Mummada ne. Saboda haka in mutane gaba ɗaya Allah ya musu da su, amma Iron yana nan.
Da Shata ya ce mai kafaɗar kuɗi baban Audu Mammadan Ɗanladi.
Duk gida ɗaya ne, duka wa da ƙani ne, da Iran da Mummadan da Ɗan Ladin da Alhaji Tuni da muka magana shi can a baya, duk ubansa ɗaya. Saboda haka in dai zai yi irin wannan waƙa sai ka ji ya faɗi ko Alhaji Ɗan Ladin ko Alhaji Iran ko kuma Mummadan. In dai ya faɗi ma Mummada sai ka ji ya faɗi ne daga cikin wannan Allah ya musu rasuwa, amma yanzu Alhaji Iran na nan, shi ya rage ya manyanta.
Wannan kirari ya ce mai kafaɗar kuɗi.
To a yawancin lokaci lalle su Mummada wata duniya ce a lardin Zazzau, a nan Tudun Wadan Zaria. Su ne ma gidansu ke da motocin haya da ɗaukan kaya da kuma cinikin auduga da gyaɗa. Saboda haka ko ina dai a Najeriya ta arewa daidai kima sun je da moto, sun je da mota ma kurmi in dai game da mota.
Don ka lura a cikin can wani ɗan ma'abba ya ce kowa ya sha kiɗi abinsa ya bayar.
Ya ce godiya nika san godiya uban ɗaki na ko ya sha kiɗa abin da yawa. To wannan ɗan ma'abban da nan wakili ne gidan shi na a ɗan Fangera, amma Allah ya mishi rasuwa. To a 1947, 1947, da shi da za ka toshi sun je Lagos sun dawo. To shi ko Shata a nan lokaci ya fara yawo a lardin Zazzau, aka kai shi lardin Zazzau. To su kuma sun yi tiyarin shi, sun ke kai shi gidan attajirai, sun ke kai shi gidan masu sarauta, sun ke kai shi gidan wasu ƙasitattun talakawa. Saboda haka bare mu cire wata duniya ce a waƙar Shata a wancan lokaci. In dai ne irin wannan waƙoƙi za ka ji miliyan Balan Wakili. Saboda haka shi kanshi Balan Wakili wata duniya ce da bai da saboda ma kai ka duk bayanin ra'ayin Shata, in da bayanin Balan Wakili ne dai a lardin Zazzau ci a wani ba to da sauran.
Bayan wannan waƙa ta Yakubu Malam, Alhaji Mamman Shata ya koma wani ɓangaren ɗan waƙa, ga abin da yake cewa. Shata ya ce gama zamanin gida ban san ana biyan mota ba.
Eh, lalle a wancan lokaci yana zaune a Bakori, in zai zo Zariya ko zai je surare, yadda za ka tushi daga nan mutum suka yi bayani, har ma a zai tuni suka ce in zai zo Zariya ko zai je wasu wurare tun da ko ciki da shi, to sarakunan tasha wasu muhimman mutane a wancan lokaci. Lokacin akwai alkunya, akwai abin arziki, akwai kuma mutuntawa. Saboda haka Shata zai zo ya duka ya da sarkin tasha Gide. Shi sarkin tasha Gidan nan shi ne sarkin tashar motar Huntuwa. Duk direban duniya zai ce zo ka ɗauki yaron nan ka kai shi gari kaza. Haka kuma direban zai saki gidan shi ya kai Shata. Shi ne duk zai zo Zariya ya kan duka ya gaida Gide sarkin tasha. Shi ne zai akwai wuraren da ya ce shi bai san ma misali ke mota ba, shi cewa yake shi ke saboda irin yadda yake sarrafa direbobi. To a wannan lokaci da yake waƙa a Zariya, bayan ya gama wakan Yakubu Mala da zai makamin doka waƙa, shi ne ce gama zanen Gidi ban san ana biyan mota ba, saboda kyauta da shi da an shi.
Ba a nan baitin waƙar ya tsaya ba, mu ƙara bin Mamman Shata.
Haka na wance waƙa bakin ita ta fi daɗi.
Ƙara cewa wandara ni tudun wada muka sauka gidan makaman doka.
To kaji inda waƙa ta bini kasa akwai hawa da sauka, akwai rafiyar murya a magana, a karatu, a waƙa. Saboda haka da ya hayo ce haza zamanin da ya ba biyan hutawa, sai kuma ya saukai ce wanda da ni tudun wada nika sauka gidan makamin doka, ma'ana tudun wadan Zaria. Ko makamin dokan nan wani kasaitaccen makama ne na yan doka. Kafin sarakuna a wancan lokaci kowane abu suna bashi muhallin shi. Saboda haka da sarkin yan doka da wakilin doka, ko yanzu ka muka je masarautar Zazzau akwai wakilin doka, ana ce mishi Dodo, dan wajen dokan Zazzau na da shi duka Sarkin Zazzau Ibrahim ne. Saboda haka yana nan a raye wakilin dokan Zazzau, ya ma yi hakimin Zazzau a Alhaji Ibrahim Dodo. To a wancan lokaci akwai makamin dokan Zazzau ya zauna a tudun ran da yake da Sabon Gari da Muciya da Cikami da wani ɓangare na Samaru, duk shi ne makamin doka. Sarkin Zazzau Jafar duk ya nannaɗa su haka. Saboda haka yana cikin muhimman mutanen da suka yi ma Shata alheri. Wani abin da suka bayar shi bai taka kara karya ba, amma har yanzu gashi duniya na jini. Shi yasa zaka ji wani roƙin shi dai da wakilin ya ce kowa ya sha kiɗa abin sa ya bayar. In kana jin waƙoƙin tun daga na Yakubu Malam har zuwa na makamin doka, zaka yi na faɗin haka.
To da yake cewa wada kanin makamin doka fa.
Eh, yawwa, shi ma ɗan dokan ne, uwansu ɗaya ubansu ɗaya da makamin doka. Shi da makamin dokan da wada ɗin duk ɗan doka ne, kuma uwansu ɗaya ubansu ɗaya, mutane cikin Zariya ne na wani wuri da ake ce ma Ƙwanjiro. To amma al'amuran ikon su daga tudun wada abin da ya Sabon Gari, kuma shi makamin dokan shi ne makamin dokan nan Zazzau gaba ɗaya. Abin da ya ce game da ɓangaren doka to duk sai abin da ya ce. Kansila ɗinsu kuma Madaki shi ne wani doka ke hannun, suna hannun Allah, suna hannun shi. Saboda haka makamin doka har yanzu shi bai ɓace ba. In dai an sa waƙan mutanen da aka zuce an san makamin doka ne na Zaria.
Shata ya ce tambaya dambun kifi ta damba jikan kwari, har ɗan ma'abba ya ce dambun kifi ba haɗin yaro ba ko babba sai mai lura.
Ko babban ma sai mai lura. Ai ka so tudun wadan Zaria wata duniya ce a wancan lokacin. Duk in ka kai da komo idan ba ka zo Zaria kayan kilasi da sauran aiki, kuma tudun wada nan ne matattaran. Saboda na farko dai ga hakimai da suka zo daga garuruwan Najeriya ta arewa, daga Maiduguri har abin da ya Jega, daga Ilori har abin da ya haɗe da sauran wurare. To akwai hakimai da alƙalai da suka zo koyon aikin mulki, karatun koyon aikin mulki. Sannan ga sauran mutane manyan ma'aikata. To tambayar Ma'azin nan tana cikin manyan muhimman mutane a nan tudun wadan Zaria, kuma uwar ɗakin Shata ce da ma zai yi aure zai auri wajen Usman Dan Fawa. Lalle da ita da Ado ta yi aure su suka yi kayan auren, kamar da wancan shi ne muka yi ce Alhaji Mai Wajen Dawaki a sarkin dawaki na da, mahaifin sarkin dawaki ne yanzu, shi ya biya dukiyar aure. Saboda haka tambayar Ma'azin da ka zama roƙin balan wakili ya ce dangin kifi ba haɗin yara ba. Idan ka je mata da wani gida ba za ka ga fuska ba, ita da manyan mutane take hulɗa. Saboda haka duk wani biki da za a yi ko wani mawaƙi ko wata zabiya, in sun tambayar Ma'azu ta san su. Haka kuma wani da saraki a nan Zazzau ita gawa ce gobe marayu, Allah ya ji kanta.
Ga wani ɗan waƙa da Mamman Shata ya ƙara dawowa da ralin keke, ya ce Mamman Salahu kana takama da ralin keke, amma ɗan ma'abba ya ce mai rali mai hodin mai hodin.
Kamar yadda aka yi bayani cikin direbobi Da suke abokan nan maza, to ya zo ya Shata kari da an ce kari ba fa kari kumallo ba, ya zo ya ba shi abin da yake Allah ya cishe shi. Kuma wata ruwa ma an ce da ya rabe ne, amma ya saje da Hausawan Zaria. Kafin muna da Yarbawa a lardin Zazzau wanda sun daɗe, wasu ma tun da mai Sarkin Zazzau kwaso suke tun kafin a mai sarki. To sun haifi yaya, ƴaƴan ne sun hayayyafa, wasu ma tare da iyayen suka taso, amma ba za ka taɓa sanin Yarbawa ne ba sai tun sun haɗu sun sauya baki. Saboda haka ne wata hidima da za a ci da yana cikin masu wanda ake hidimin nan da su, shi wannan Salahu kuma direba ne.
Shi Mamman Salahu.
Eh, ya ce kana takama da ralin keke, shi ne shi da mallaki ne ce mai rali, mai rodin, mai headlight, wasu kekuna ne na isa a wancan lokaci ana karɓar haya. Kamar yadda ya samu bayani ba ka tushe ce duk wanda zai gayyato Shata a wancan lokaci, to za ka biya kuɗin motar da zai shigo mota ko ka sa a biya ɗauko shi, kuma za ka tafi sai ka karɓi hayan keke da shi da yan aishin shi. Kekuna kwana 7 zai yi, sati 2 zai yi, sati 3 ne, za ka biya kuɗin haya a wancan lokaci. Har Shata ya gama hidimin shi, haka zai dinga yawo a keke da shi da yan anshin ne, zai koma kuma amma da kekunan wurin masu hayan keken wani su Salahu. Salahu nan direba ne kuma ɗan hayan keken a nan yan Azara a Tudun Wajen Zaria.
A nan Shata yake nufi da ke cewa kanti ya fi dukiya, alƙali baban Yazidu na gode ma.
Cikin mutanen lardin Zazzau ne. In dai game da mutanen lardin Zazzau sai inda ka ji a bakin shi a wancan lokaci, tun da a wancan lokaci na ga maka dukkan a haɗe yake, kuma ana martaba juna, ana girmama juna, an san mutuncin juna. In wata hidima ta taso kuma tare za a haɗa da kayi baƙo, wancan gidan a fito da tuwo, wancan gidan a kawo fura, wancan gidan a kawo kunu, wancan gidan a kawo ɗan wake. To da latina irin su Shata mawaƙa ne na barkatai yin jama'a. Da zarar an ce ya zo, da dogo da gajere da karkatacce da miƙaƙƙe, zai zo ya kawo abin da Allah ya hore mishi. Wani ma ɗan kallo ne, amma hankalin Shatan zai faɗi shi.
To Haruna, ya kamata mu yi zango a nan.
Duk da cewa ba mun fita ne game da yaƙoƙin Shata a lardin Zazzau ba, in Allah ya sa muna rayu kuma za mu je ga wani ɓangaren, tunda muna nan a Shatan amma a lardin Zazzau.
A nan shirin Ganga Goma Amo Goma na daidai wannan lokaci ya kawo ƙarshe. Shirin ya kawo muku waƙoƙin Alhaji Mamman Shata da ya yi wa jama'ar lardin Zazzau. Ga madadin wanda muka gabatar da shirin tare da shi, Haruna Adamu, cewa mu zama lafiya sai kuma wani makon idan